To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da za mu kalli Tamim Sha'ban a cikin shirinsa na Dandalin Taurari. Me ya baki dariya?
A'a, ba komai.
To masu kallon mu, ga Tamim, ai kallo lafiya.
Dandalin Taurari masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini na Dandalin Taurari, wanda ke zuwa muku daga nan tashar Hausa ta Arewa 24 tare da ni Tiwa Shaba. Idan har ba ku manta ba, shirin Dandalin Taurari shiri ne wanda ke duba cikin masana'antar shirya fina-finai, musamman wanda ake kira duniyar Kannywood, inda muke zaƙulo muku hamshaƙan jarumai wanda suka yi fice a cikin duniyar, mawaƙa, marubuta, masu kwalliya, masu kyamara da dai sauransu da dama. A yau shirin ya samu ziyarar ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa wanda ta yi fice a cikin duniyar Kannywood, Fati Asirka. Fati, Dandalin Taurari na miki barka da zuwa.
A'a, godiya nake.
Ya himma?
Alhamdulillah.
An shigo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Fati Asirka, an ce suna da inkiya ko kuma sunan ne Fati Asirka?
Suna ta gaskiya shine Fatima D. Isa, amma a Kannywood aka fi sani na da Fati Asirka.
Me yasa ake kiranki Asirka?
Asirka shi wato shine first film ɗin da na yi.
Na farko kenan?
Na farko.
Akwai hanyoyi daban-daban na rayuwa. Wataƙila ki ga wani likita ne, wani malamin makaranta, wani kaza, wani kaza. Me yasa Fati ta fi sha'awar sana'ar fitowa a cikin fim?
Kamar yadda ka sani, ba yanda Allah baya yin abinsa.
Na'am.
Sai ka ga mission naka ko ambition naka ga abin da kake heading to, sai ka ga kuma al'amari ya sauya, ya juya ta nan. Ba wai sha'awa ne nake ba, kuma ba wai ba sha'awa nake ba. Allah ne ya ƙaddara wannan fim ita ce hanyar cin abinci na.
Gaskiya ne. Kafin mu koma mu tsunduma sosai cikin shirin, bari in ɗan mai da mu baya ƙalilan mu san taƙaitaccen tarihin rayuwarki.
Ni sunana Fatima D. Isa, wacce aka fi sani da Fati Asirka. Na yi karatu, na fara primary school ɗina a Maiduguri, na yi diploma, na yi secondary school gabaki ɗaya duk a Maiduguri. Although na fara secondary school na a FGGC Bakori, transfer na yi transfer back to Federal Government Girls College Monguno. A nan na kammala na shiga diploma na a Ramat Polytechnic can Maiduguri. I'm half Cameroonian, half Nigerian.
Rabinki 'yar Kamaru, rabinki 'yar Najeriya.
Eh.
Na'am. Ya yi kyau. To zuwa yanzu Fati, tun da gashi kin samu kanki a cikin sana'a ta shirya fina-finai. Zuwa yanzu kin yi adadin fim sun kai kamar guda nawa, kuma kin samu kamar shekara nawa a cikin wannan sana'ar?
A yanzu kam a lissafi na zan iya lissafa na yi fina-finai ya kai 30, banda wanda irin ban san sunansu ba, don yanzu majority za a rubuta labari za a ba mu babu suna.
Ba sunan fim ɗin.
Sai Eh, ya kusan fita ake saka masa suna, ba lallai in sani ba.
Kin samu kamar shekara nawa kina yin wannan sana'a?
Shekara ta 2 kenan.
Shekara 2.
Eh.
A shekara 2 kin yi fim kusan 30 ko fiye da 30.
Eh.
Idan aka samu shekara 5 sai lissafi ya kauce kuma. Gaskiya ne. A cikin yawan fina-finan da kika yi, za ki iya lissafa mana wasu daga cikinsu saboda masu kallon mu?
Eh, zan iya lissafa har da wanda bai fito ba.
Eh, har wanda bai fito ba.
Okay. Kaga akwai Hassana da Usaina.
Na'am.
Akwai Indon Ƙauye. Akwai Butulci. Akwai Asirka. Akwai Akwatin Maciji. Akwai Abban Siyama. Dan akwai Gidan Kitso. Akwai Asirka. Kai, suna da Eh.
Da dai sauransu da dama. Ina zato ma in muka bi ta lissafi za mu samu yawan fina-finan sun fi 30 ɗin.
Eh to.
Zai iya zuwa ko?
Kusan hakan, eh.
Gaskiya ne. To za ki ga akwai jarumai kala daban-daban, kuma kowanne akwai irin rawar da ya fi iya takawa Cikin fitowa a fim. Wani za ki gan shi mai faɗa ne, mugu, ko wanda ake kira villain role. Wani kuma za ki ga irin actor ne wanda mai fitowa a salihi wanda ake yaba masa da dai sauran makamantansu da dama. Fati Asirka, wacce irin rawa ta fi fitowa a cikin fina-finai?
Ba wanda ba na fitowa. Ina fitowa a budurwa, ina fitowa a sister, ina fitowa a matan aure mai irin ya mai shekara 2 ko 3 ko 5 hakan nan. Kuma ina featuring hakan nan. Sannan mafi yawanci akwai wani role ɗin da yanzu ake yawaita bani. Kamar supporting ne. Mafi yawanci munafunci, yawaita kai ƙawata wurin boka, something like that. At times yana saka ni ina jin wani iri kar a yi zaton haka ne halina.
Ina zato wato da kika shiga cikin sana'ar da kika fara taka rawa kala daban-daban, sai masu shiryawa suka gane cewa wataƙila kin fi iya irin wannan ɗin. Shi yasa yanzu kusan duk fina-finan da kike yi ake sa ki a haka ɗin. Ko dai hakan kike da gaske ne?
A ni sam ba haka nake ba kwata-kwata. Kawai dai yanayin labarin ne da ya ɗauko.
Yake zuwa?
Yake zuwa.
Sai a ɗora ki a haka?
Eh.
To gashi kin yi fina-finai da yawa. Yanzu in na ce ki zaɓi fim guda ɗaya da kika fi so a cikin fim ɗinki, za ki iya faɗa?
Eh, duk ba wanda ba na so. Amma wanda na fi samun comment a kai sosai, kamar Hassana da Usaina da Butulci da Harshen Wuta.
Ƙwarai kuwa. To To kin fi son
More especially Harshen Wuta. Na samu comment sosai a kansu. An yi ta kira na game da wasu one or two things hakan nan.
Eh, kin san kusan akwai fim ɗin da mutane suka fi sha'awa, suka fi so. Ke kuma ba mamaki a zuciyarki ke kuma akwai kuma ke wanda kika fi sha'awa kika fi so. Duk da cewa mutane kuma ba shi suke so ba. Ban sani ba ko ya kasance haka tare da ke.
Ni gabaki ɗaya films ɗin da na yi duk sun burge ni kuma duk ina son su. Kawai dai wanda na fi zama flexible comfortably shine wa'innan da na lissafa.
Kamar Harshen Wuta?
Kamar Harshen Wuta, Hassana da Usaina, Butulci.
To mu ɗauki Harshen Wuta. Da jin kalmar Harshen Wuta an san akwai bala'i, akwai tashin hankali. Me gutsira mana kaɗan daga cikin labarin Harshen Wuta. Da kuma irin rawar da kika taka a ciki.
To, Harshen Wuta labarin ya kasance kamar on the other side akwai yarinya mumuna, 'yar gida ce, 'yar islamiyya, wanda iyayenta sun ba ta tarbiyya mai kyau. Due to wasu dalilai da wasu yanayin situation na rayuwa, wani Alhaji ya deceiving nata da zai aure ta. To mu kuma student ne. To student mukan haɗa kuɗi a hostel, a gida muke, but sai muyi ƙarya a gida, sai mu haɗa kuɗi mu kama hotel inda muke ɗan bararrajewa da ɗan sakata, ka gane ai.
Ake sakata a wala.
A sakata a wala, a tafi yawo, a dawo lokacin da ake so, tunda dai gida ba ma sakewa. To nan ne dai meeting point namu. At long last ma a nan muka tare. To ita ƙawar mu ce. Ta zo cikin mu, a cikin mu ita kamar ta fi mu jin daɗi, sugar daddy ta yana kula da ita. At long last dai rayuwa dai ya zo ya taɓe mata. To ni ne, mu ƙawayenta mu uku ne. Amma ni na fi ba ta tough time. Irin kowa ni nake ruling.
Kin fi bata wahala.
Eh. A ƙarshe ni nake koranta saboda contributing ɗin kuɗi ake a biya ɗaki. Yau wannan ta biya, gobe wancan ta biya. Ita ba ta biya saboda ta shiga wani yanayin rashin lafiya da kuma ɓacin rai da kuma karayan zuciya. Wannan sugar daddy ya rabu da ita. Well, kuma shine ya deceiving nata ya sa ta shigo wannan yanayin da take ciki. To a ƙarshe muna suspecting ma HIV ne da ita. To ni ne encouraging friends ina mu kore ta, muyi mata dai wulaƙanci. To role ɗin da na taka a nan gurin is little bit socialized kuma yanayin dai 'yan makaranta dai da sauransu.
Gaskiya ne. Izuwa yanzu kusan masu kallo sukan yi ƙorafe-ƙorafe musamman akan ku mata. Kuma da kuma ita kanta sana'ar shirya fina-finan cewar wuri ne wanda ba shi da gate wurin shiga sai dai a tsallaka. Kuma musamman a wurin ku ku mata akan cewa wasu sukan shigo, wataƙila ma wata matar aure ce ta zo, ba mu sani ba. Tun da ke ga ki tare da mu. Wace hanya kika bi kika shiga cikin masana'antar shirya fina-finai?
A gaskiya ni ta hanya straight na bi. Na shigo, ni ban tsallaka ta window ba ko ban tsallaka ta kan katanga ba. Dan first da na zo, the first thing abin da na yi shine registration. Da na yi registration Aka bani wani approval, as in ana son wani na yayi signing da kuma sanin wani a gida, waye waye da sauransu, da letter da passport. Aka cika mun form ina, na cika form ina, na yi submitting. Sai da na yi receiving ID card ina a zaman ni 'yar Arewa ce, kamfanin Arewa. Sannan na fara acting. Ina receiving ID card ina da 2 weeks na fara fim ɗin Asirka. Sai muka tafi break, na je na yi Baƙin Kishi, na yi featuring, muka dawo muka yi Akwatin Maciji. Sannan muka koma muka ƙarasa Asirka. Kaga da ID card na na fara aiki.
Kusan akwai ƙananan ƙorafe-ƙorafe da muke samu wurin masu kallo, musamman akan ku mata. Wataƙila waya Allah yanda kuke shigar ku ko a fili ko kuma a cikin fim ko a wasu wurare. Sai akan cewa ba kwa shiga wacce ta zo daidai da al'ada da ɗabi'ar Malam Bahaushe. Me za ki ce akan wannan?
To, ni kan a iya abin da na sani, kamar ni misali, bari in yi misali da
Da kanki ba?
Lokacin da na zo Kano, ka san kowa yana da favorite na saka yanayin dressing nashi. To ni ina sa manyan kaya, sannan kuma mafi yawanci na fi son ƙananan kaya. Amma due to yanda na shigo industry, lokacin na yi registration, na fara fim, ina dressing yanda nake so. Amma sai na fuskanci cewa lallai in akwai abin da kake personally na rayuwanka a waje, idan ka shigo harkar nan ko ta halin ƙaƙa, dole sai ka rage kusan 95%. Because in ka ce za ka ci gaba da abin da kake kamar normal rayuwanka da kake nan, wani abu ne ka shigo daban, dole ne sai ya ɗan canja maka rayuwa. In ma baka yi ba, manyan za su yi maka magana ko kuma zai tafi against aikinka. Tun daga abin da kake so za ka iya ka haƙura ka yi abin da kake, abin da ranka yake so yi, kamar harkan industry ɗin fim ɗin. Tun da kana sha'awan fim, to sai ka yi ƙoƙari ka yi adjusting wasu abubuwanka. To wasu ne suke ɓata wasu. Wasu a ɓoye za su yi wa'annan yanayin shiga. In wasu suka gansu za su ce gabaki ɗayansu 'yan iska ne, amma ba lallai ba ne ba. Duk because all fingers are not equal. In wannan ɗan iska ne, to wa'annan ba 'yan iska ba ne.
Gaskiya ne. Kusan dai kina so ki nuna wa masu kallon mu cewar akwai tsawatarwa musamman daga wurin shugabanni na yin in kin yi abin da ba daidai ba za a kwaɓe ki kuma za a hana ki.
Yes, eh. Eh. In kuma kin ƙi, za a suspending naki ko kuma a kore ki.
Wannan yana Wannan gaskiya ne. Akwai jarumai daban-daban daban-daban, kuma na san da cewar kin yi fina-finai da wasu da dama. Daga cikin yawan jaruman da kika yi fim da su, akwai jarumin da ya fi burge ki?
Gaskiya duk suna burge ni.
Duk suna burge ki?
Eh. Ba wanda baya burge ni. More especially in na ji daɗin mu'amala da su on that very aspect of acting. Ba abin da baya burge ni nasu.
Kowanne na burge ki.
Eh.
Kin musu kuɗin goro kenan. Ba kya so ki ware cewa wannan ya fi burge ki ko abin nan. Kuma yanzu kika gama magana na cewa all fingers are not equal, duk hannaye yatsu ba su zama ɗaya ba.
Wallahi
To amma yanzu kin maida yatsun sun zama ɗaya.
Saboda ka ga burgewa ba wai kawai haka ɗinka ba ne ba. Ba ya zan ce ma, sorry da Allah, ba Hausa sosai. Burgewa ba wai hakan suran mutum ba ne ba zai burge, wannan daban, kuma akwai burgewa na yanayin aiki. Sai ka ga yawanci aikin da za a haɗa ka da wani, you are lucky, ka ji daɗin role ɗin, ka ji daɗin wannan aikin da shi ɗin. Amma wai yanzu in zo ina aiki da kai, you look old, you are not friendly. Ka gane, I will not be comfortable, kuma baka burge ni ba.
Ba za ki ji daɗi ba.
Role ɗin ma ba zan ji daɗin ba. To shi yasa duk role ɗin da nake da kowa daga cikinsu duk suna burge ni, shine abin da nake nufi.
Gaskiya ne. To jama'a masu kallo, shirin dai Dandalin Taurari kuke kallo, wanda yake zuwa muku daga nan tashar Hausa ta Arewa 24, inda muke tattaunawa da Fati Asirka. Mun taɓo batutuwa daban-daban, za mu ɗora a yanzu. Fatima, dukkanin sana'a ko wani tafarki na rayuwa yana da nasarori, yana da kuma ƙalubale. Mu fara da ɓangaren nasara. Duk da cewa baki jima sosai ba, baki wuce shekara 2 ba, wanne irin nasarori za ki iya bugun ƙirji ki ce gashi kin samu a cikin sana'ar fim?
Babu laifi. Wannan harkan mun gode masa kuma sannan mun gode ma Allah. Because wannan sana'ar tamu ba ƙaramin rufin asiri ba ce. Ta rufa mana asiri.
Kuma yana kan rufa mana asiri. Saboda na yi nasarori da dama. Misali, akwai in ba wannan harkan ba, dalili yakan sa, yakan jawo wasu dalilan da abin da baka taɓa experiencing ba, sai ka ga ka experiencing. Kamar yawaita tafiye-tafiye, iya mu'amala da mutane, tarayya, haƙuri, jure da wuya da babu daɗi. In da baka taɓa experiencing ba, a wannan harkan za ka yi experience. In a gidanku sau biyar kake cin abinci, maybe wannan harkan za ta sa ka ci sau uku ko sau biyu. Something like that. To kuma sannan gaskiya na gode ma Allah, harkar nan dai ta rufa min asiri.
Gaskiya.
Saboda kafin fara harkar nan wata business nake yi. To business ɗin, due to yanayin crisis, bai yiwu ba, na yi switching to film industry. Kuma gashi ina yi gradually, kuma na ƙara koma business ina da nake yanzu. Abu biyu nake a lokaci ɗaya, I can cope with that.
Gaskiya ne. Mu dawo ɓangaren ƙalubale, kamar challenges kenan. A matsayin ki na 'ya mace, kusan dama 'ya'ya mata kusan su ne suke da rauni. Wane irin ƙalubale za kika fuskanta daga lokacin da kika fara gudanar da wannan sana'a ta fim zuwa yanzu?
Ni dai a iya sani na har zuwa yanzu, ƙalubale a rayuwa dole ne ta wani guri a fuskanta, dole ne ta wani guri ba za a fuskanta ba. Ya danganta ga sha'anin rayuwa, nan da daɗi nan ba daɗi, ba lallai komai ya zama da daɗi ba. Ban dai fuskanci wani abu so serious ba, but there was a time I feel so bad.
Ko wani lokaci kenan.
Eh, na zama so sad akan kasancewa akwai lokacin da aka yi casting ina wani fim. Ya kai wata ɗaya da casting ina, na san labarin, na san komai. Ranan da zan zo in yi acting on set, to ina ga director bai san ni ba, bai san performance na ba. Saboda wasu directors ɗin in ba su san ka ba, ba su taɓa ganin aikin ka ba, they will never be comfortable da aiki a kanka ba, ba su samu wannan
A kanka. Ƙwarin gwiwa.
Ehe, ba su samu wannan ƙwarin gwiwa su ce lalle wannan yarinyan za ta iya ba mu abin da muke so. To sai ya kasance I'm unlucky, sai ya yi wannan negative thought a kaina, maybe ba zan iya ba da abin da ake so ba, sai aka yi decasting ina, aka canja min role, aka sa wacce ake tsammanin za ta iya. But nevertheless, still na learning wasu abubuwa, but I feel so sad. So bad.
Allah sarki.
Ban ji daɗi ba gaskiya. Amma ba yin sa ba, saboda bai san ni ba kuma bai san irin role ɗin da nake taka ko kuma acting ɗina ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa ya haka.
A zuwa yanzu, wani irin abu kike ƙunshe da shi a cikin zuciyarki ko kike planning, kike shiryawa, wanda kike so ki ba wa 'yan kallo, ki wa 'yan kallo albishir a kansa game da sana'ar fim?
Albishir ka ce ko?
Eh.
Kaga dai shekarun bayan da ya wuce, mafi yawanci ake cewa 'yan fim ba su san abin da suke ba. Misali, ana ganin mu gabaki ɗaya kamar kawai kara zube muke. To albishirin da nake, wannan harkar industry gwamnati tana sane da shi. Kuma sannan ana ba mu chances na karatu da kuma tura mu courses. Abin da ba su sani ba 'yan kallo kenan.
Na'am.
To ina so yau su san da wannan. Saboda ko ni ma na samu admission a makarantar da Kwankwaso ya buɗe mana.
Gaskiya ne.
To shine dama albishir.
Zuwa yanzu, wane fatan alheri kike da shi ga ɗumbin masoyanki wanda suke nan Kano da wanda suke mahaifar da kika zo Maiduguri da kuma duniya gabaki ɗaya? Ina tambaya yanzu, wane saƙo kike da shi, wace irin godiya zaki wa musamman waɗanda suke kallon fina-finanki?
To, ni dai na gode ga duk wasu masoyana da suke can waje, wanda suke kallon fina-finanmu gabaki ɗaya. Na gode, Allah ya saka da alheri, da kuma irin comments ɗin da kuke ba mu a social media, da kuma irin calls ɗin da kuke mana, da texts ɗin da kuke. Amma kuma ku ci gaba da haƙuri da mu, don wani lokaci we are so busy da har zai kasance za ku iya kiran mu ba ma ɗaga ku, ba mu ga miss call ba, kafin mu kira lokaci ya ƙure ku ce mu muku wulaƙanci.
Fati Asirka, muna godiya da kika samu halartar wannan shiri na Dandalin Taurari. Muna miki fatan alheri kuma Allah ya mai da ke gida lafiya.
Alhamdulillah, godiya nake.
Jama'a, duka duka a nan wannan shiri ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku rangaɗaɗas, ni Tiwa Shaba da na gabatar nake cewa mu huta lafiya, mu kuma zauna lafiya.
Barka.
Mu da dawowa da kallon shirin Dandalin Taurari tare da TY Shaba. Ni dai ban faɗi sunan ba. A inda muka ga tattaunawar shi tare da Fati Asirka. Da fatan wannan tattaunawar nasu ya, ko in ce masu kallon mu sun ji daɗin shi. Za mu je hutun nan na ɗan takaitaccen lokaci, kasance tare da mu.
Nan gaba ke za mu gani a Dandalin Taurari.
Na yadda. Ai da ke ka riga ka je ai.
A'a, ni ma ai aro na yi. Ke kika ce mun je ka.
Ya isa. Bar magana.
To a kasance lafiya.